Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano kenan, Honorable Lawal Husaini Dala. Sai kuma rahoton wakilin Ahmad Hassan Ahmad daga birnin tarayya Abuja, yayin gudanar da babban taro na jin ra'ayoyi na yunkurin majalisar wakilai na kafa samar da ƙudurin dokar da za ta kafa gidauniya kan tsaro da tattara bayanan sirri, inda shi shugaban majalisar wakilai Dr. Tajuddin Abbas ke ba da tabbaci na goyon bayan cewa shugabancin majalisar wakilan zai tabbatar da ganin ƙudurin ya shallake domin samar da isassun kuɗaɗe wajen tattara bayanai na sirri da zai kai ga magance matsalolin tsaro a Najeriya.
Shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajuddin ya jaddada aniyar majalisar na samar da dokoki da zai ba da damar samun ƙarin kuɗaɗe domin inganta binciken sirri a ƙasar nan. Shugaban majalisar ya ba da wannan tabbacin ne a lokacin taron jin ra'ayoyin masu ruwa da tsaki a kan dokar samar da gidauniyar binciken sirri na ƙasa wanda ya gudana a Abuja. Shugaban majalisar, wanda ya samu wakilcin Honorable Victor Nwokolo, ya ce ƙalubalen tsaro ya janyo wa Najeriya asarar rayuka da dukiyoyi. A saboda haka ne ya ce akwai buƙatar a ba wannan ƙudurin dokar goyon bayan da ake buƙata domin inganta harkokin tsaro a Najeriya. Tun da farko a jawabinsa, wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin kuma har ila yau wanda shine shugaban kwamitin majalisar wakilai akan tsaron ƙasa da binciken sirri, Honorable Ahmed Satomi, ya ce samar da wannan gidauniyar zai taimaka wajen bunƙasa tsaro a Najeriya. Shi ma a jawabinsa, babban kwamandan ƙungiyar 'yan banga na ƙasa, wato Vigilante Group of Nigeria, Navy Captain Umar Bakori Mai Murabus, ya yaba wa majalisar, yana mai cewa idan har aka tabbatar da wannan dokar, babu shakka zai taimaka wa jami'an ƙungiyar VGN musamman na samun kuɗaɗe domin su ci gaba da ayyukan tsare rayuka da suka saba yi a duk faɗin ƙananan hukumomin da ke ƙasar nan.
Sun yi creating wani bill ne wanda suke son su samu kuɗi a cikin wanda ba tare da budget ba, wanda za a taimaka ma security operatives, domin sun san irin abubuwan da muke yi. Kaga ba mu sani ba suka kira mu, which means sun san irin ayyukan da muke yi a duka ƙasar nan, ba inda ba mu, a local government 774 muna ko'ina kuma muna aiki. Ga mu da yara matasa majiya ƙarfi waɗanda a shirye suke su zubar da jininsu don su kare ƙasansu, kuma wannan abu zai ƙara musu ƙarfin gwiwa muddin aka taimaka musu. Mafi yawansu suna da abin yi, amma suna da buƙatan ɗan pushing, ɗan taimako wanda za su ƙara ma kansu. To wannan abu da National Assembly suka yi sun kyauta, kuma muna fatan zai haifar da ɗa mai ido, kuma waɗannan yara za su ji daɗin abin da suke yi, mu kuma mu samu time mai mu koma mu zanna. So amma insha Allahu ina ganin wannan abu da suka yi zai haifar da ɗa mai ido.
Akwai kudirin dokan a gaban majalisa.
Eh.
Ne fatan ku?
To yanzu kaga wannan dokan ba namu ba ne, amma suka tuna da mu suka kira mu. So kaga ba za su manta da namu ba. Ina fatan za su yi ƙoƙari su jawo wannan bill namu su yi mashi wani abu, domin abin da muke so shine a ba mu recognition. Muna da certificate daga CAC, muna da good structure, muna aiki da duk sojan da ka tambaya wanda yake filin daga ya san abin da yaran suke taimaka suke aikatawa. So saboda haka nan ina fatan insha Allah ba da dadewa ba za su sign bill din namu.
Rundunar sojojin ƙasar nan da rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro sun ba da shawarwari a wurin taron. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.
Tuma da rahoton wakilin Ahmad Hassan Ahmad kenan. Kaɗan daga cikin wasiƙu muke cewa ce salam, ya ce wayo Allah daɗi kashe ni Mr. Onanuga da Malam ɗan auta gaskiya.